أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. Wannan addu'a da za mu karanta tana daga cikin azkaran tarbiyyar ɗariƙar Tijaniya. Shine za mu karanta mu fassara, domin kuwa tana haifar da ta'alluƙin zuciya da Allah. In mutum zuciyarsa ta rataye da duniya ko wani abin duniya, yana so zuciyar ta koma wurin Allah, to ana so ya kama wannan addu'a. In ya kama addu'ar, to zuciyar za ta ratayu da Allah, za ta yanke ƙauna daga barin neman wani abu a wurin wani Allah, sannan za ta koma ga Allah gadan-gadan, kuma za ta rabu da duk abin da ba shi ba umuman wa kususan. Wannan addu'a ana so a lazimce ta sanda ake karanta azkarut tarbiyyati ko kuma sanda matsalolin rayuwar duniya suka bujiro, ɗayan biyu. Ko mutum ya yi azkaru daga baya ya shiga wani hali, to zai iya lazimtar ta da wannan adadi da za mu faɗi, ko kuma ya zo zai azkarut tarbiyyati, ko kuma masifu sun taso na talauci ko baƙin ciki ko ɓacin rai ko mutuwa ko annoba da sauransu. To sai mutum ya lazimci karanta addu'ar kafa 3 ko kafa 7 gwargwadon yadda yanayin ya zo wa bawa. Idan mai askaru ne, ana so ya riƙa karanta ta bayan kowace sallah kafa 7 gwargwadon yanayin hijabinsa, ko kuma kafa 3 shi ma gwargwadon yanayin hijabansa. Idan ya zama hijabansa suna da yawa da kauri, to ya riƙa karanta 7 7 7. Za a lura ne da yanayin shi, to sai a gaya mai ga adadin da zai karanta bayan kowace sallah kafa 7. In lamarinsa ya riga ya shiga lamarin duniya sosai, har lamarin duniya ya lulluɓe tunaninsa baki ɗaya, ya yi kakatutu a cikin zuciyarsa, to a sa shi ya riƙa karanta wannan addu'a kafa 7. Amma idan ya zama yana da sauƙin hijabi, dama mutumin Allah ne, ya saba zikirori, kuma ya zo yana so ya askaru, to ba sai ya yi 7 ba, sa shi ya yi 3 kowace sallah ya karanta kafa 3. To haka nan shi ma mai damuwa, idan damuwar ta yi girma sosai, ya riƙa karanta 7 duk sallah. Idan kuma damuwar kankanuwa ce, to ya riƙa karanta kafa 3. Sannan idan yana karantawa, zuciyarsa ta riƙa bin harshensa, abin da yake faɗi zuciyar ta riƙa ɗaukan ma'anan a lokacin da ba sallah yayi ba. Zai karanta addu'ar bayan kowace sallah kafa 3 ko kafa 7, sannan sauran lokutan da ba a cikin sallah ba, to shi kuma ana so ya zama yana tunanin wannan ma'anoni na addu'an nan da za mu karanta yanzu. Sannan ya ɗora zuciyarsa akan ma'anan wannan addu'a, ta riƙa tafiya a kai har addu'a ta zama halinsa ne ba zancensa ba. Ya zama halinka mu'awwali. Ga yadda addu'ar take: Allahumma alayka mu'awwali wa bika malazi wa ilayka iltija'i wa alayka tawakkuli wa bika siqati wa ala haulika wa quwwatika i'timadi wa bi jami'i majari ahkamika ridai ko ahkamika ridaya wa bi iqrari bi sarayani qayyumiyatika fi kulli shay'in wa adami ihtimali khuruji shay'in daqqa aw jalla an ilmika wa qaharika hatta lahazata sukuni. Abinda addu'ar take cewa: Allahumma, ya Allah, alayka mu'awwali, a gare ka nake mayar da dukkanin lamarina, wa bika malazi, kuma ni fa da kai kadai na faki, ban fake da kowa ba sai kai, wa ilaika iltija'i, kuma izuwa gare ka na rataye dukkan rayuwata baki ɗayanta, wa alaika tawakkuli, kuma a gare ka na dogara da dukkan ƙarfi na baki ɗaya. Ban dogara da wani bango ba, ban dogara da wani uba ba, ban dogara da wani mai gida ba, ban dogara da wani yallaɓai ba, ban dogara da dukiyata ba, ban dogara da ilimina ba, ban dogara da wayauna ba, ban dogara da komai nawa ba. Allah, a gare ka na dogara da dukkan ƙarfina. Wa bika siƙati, kuma ni fa da kai kaɗai na amince, ban amince da kowa ba, har kaina ban amince da kaina ba, kai kaɗai na amince da kai ya Ubangiji. Wa ala haulika, kuma a bisa dabararka, Wa quwwatika, da kuma ƙarfinka, i'timadi, dukkanin dogaro na yake. Ban dogara da komai ba sai a bisa dabararka da kuma ƙarfinka, ikonka da ƙarfinka, da su na dogara. Wa bi jami'i majari, kuma a bisa dabararka da kuma ƙarfinka na dogara da dukkanin magudanar lamurrana. Ni na dogara da kai, sannan dukkan lamurrana na dogara su ala haulika wa quwwatika, a bisa dabararka da kuma ƙarfinka, ya Allah. Don haka a hakamika riba'i, dukkanin hukumce-hukumcenka masu daɗi da marasa daɗi su ne yardata. Wato ma'ana, ya Allah, dukkanin hukuncin da kai na wadata ne ko na talauci ne, hukuncin na lafiya ne ko na rashin lafiya ne, hukuncin nan na ɗaukaka ne ko na ƙasƙanci ne, hukuncin nan na soyayyar jama'a ne ka hukunta a so ni, ko a'a, hukuncin nan na ƙiyayyar jama'a ce ka hukunta a ƙini, ko hukuncin nan na farin jini ne ko kuwa na baƙin jini ne. To ni dai a hakamika ribaya ko a hakamika riba'i, a dan haka dukkanin hukumce-hukuncenka masu daɗi da marasa daɗi, riba'i, yarda ta take tabbata a cikin hukuncinka, yarda ta take tabbata. Wannan hukuncin nan ya mun daɗi bai mun daɗi ba, ni dai yarda ta ta yadda ta tabbata a kai. Wabi ikirari, da kuma tabbatarwar da na yi bisa rayani da gangarowar gudanuwar nashewar ƙayyumiyyatika, tsayuwar zatinka mai tsarki, fi kulli shay'in, a cikin kowane abu ƙarami da babba, wa adami ihtimali, da kuma rashin iya ganin yiwuwar khuruji shay'in, fitar wani abu daga cikin halitta, dakka ƙanƙani ne abin, au jalla, ko abin nan babba ne, an ilmika, daga barin cikar iliminka, wa ƙaharika, da kuma iko irin na rinjayenka, hatta lahazata sukuni, ko da kuwa sakan na ƙiftawar tafiyar motsawar rayuwata. Walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa samiul alim. Wannan shine ma'anan wannan addu'a. Ana so wannan ma'ana ta tabbata a cikin zuciya ya zama hali. Idan mutum ya dawwama yana karanta wannan addu'a, to ba zai taɓa ganin wani abu na daga halayen nafsu ba wanda bai dace da addu'ar ba. In dai har harshensa yana karanta, zuciyarsa tana hararo ma'anar kuma tana tabbata a kai, tana biyayya ga abin da ma'anar ta gaya mata, kuma ya haƙurtar da zuciyarsa a bisa ta ɗauki wannan ma'ana ta yi aiki da shi, to Allah zai sauƙaƙe masa ta'alluƙin zuciya da shi. Zuciyar ba za ta rataye da Allah, zai ji ya watsar da duk abin da ba Allah ba, zai ji baya bakin ciki dan ya rasa wani abin duniya, zai ji dan ya samu wani abin duniya ba zai ruɗe ya dinga farin ciki har farin cikin ya mantar da shi lokacin sallah yayi ba. Saboda haka wannan shine ma'ana na wannan addu'a. Allah ya samu dace. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب يا حمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.